Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa ƙasar Iran ta sanar da kafa kwamitin riƙon ƙwarya na jagorancin ƙolin ƙasar bayan mutuwar jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka ce ya mutu sakamakon hare-haren haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila da suka kai a jiya Asabar. Kakakin Majalisar Maslaha ta ƙasar ta Iran ya bayyana cewa an zaɓi Ayatollah Ali Reza Arafi a matsayin mamba kuma shugaban kwamitin riƙo na wucin gadi, wanda zai haɗa da shugaban ƙasa da kuma shugaban ɓangaren shari'a. Kwamitin da ya zai riƙe ragamar mulkin ne har sai majalisar masana ta ƙasar Iran ta zaɓi sabon jagora na dindindin cikin gaggawa, kamar yadda kundin tsarin ƙasar ta Iran ya tanada. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana kisan Khamenei a matsayin shelanta yaƙi kan musulmai, yana mai alwashin ɗaukar fansa. Babban jami'in tsaron ƙasar Iran Ali Larijani ma ya sha alwashin mayar da martani mai tsauri kan Amurka da Isra'ila. Wannan mataki ya zo ne yayin da Iran ke ci gaba da kai hare-hare a matsayin ramuwar gayya bayan Amurka da Isra'ila sun ce su ne suka hallaka jagoran, wato Ayatollah Ali Khamenei. A wannan labarin kuma, dubban mutane sun fito kan titunan birnin Tehran, babban birnin ƙasar Iran, ɗauke da tutocin ƙasa, suna jimamin mutuwar jagoran ƙoli na ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ɗaukar fansa haƙƙi ne na halal ga Iran, yana mai jaddada cewa ba za a bar wannan lamari ba tare da mayar da martani mummuna ba. Rahotanni sun ce an kashe Ayatollah Ali Khamenei ne a ofishinsa a safiyar jiya Asabar tare da wasu 'yan uwansa, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin al'umma. Rundunar tsaro ta ƙasar Iran ta IRGC ta yi barazanar ƙaddamar da mafi girman farmaki a tarihin Iran cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran da kada ta kuskura ta mayar da martani, yana mai cewa za su fuskanci ƙarfi da hari wanda sai sun yi da na sani. Ministan harkokin ƙasar Iran wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce kisan jagoran ƙasar tasu ta Iran Ayatollah Ali Khamenei babban laifi ne da ya saba dokokin ƙasa da ƙasa, kuma zai ƙara dagula rikici a yankin Gabas ta Tsakiya da duniya baki ɗaya, domin ƙasarsa ta Iran ba za ta bar wani al'amari ya wuce haka ba, za kuma ta ɗauki fansa mummuna. A nan kuma wannan labarin yana cewa an sake jin ƙarar fashe-fashe a biranen Dubai, Doha da Manama, yayin da ƙasar Iran ke kai hare-hare kan kadarorin Amurka a yankin ƙasashen Gulf. Shaidu a birnin Doha na ƙasar Qatar sun ce sun ga hayaƙi baƙi yana tashi a kudancin birnin, yayin da aka kuma ga fararen hayaƙi sakamakon cafke makamai masu linzami a sararin samaniyan birnin Dubai. Rahotanni sun nuna cewa an kai hare-haren kan sansanonin sojin Amurka a ƙasashe da dama na yankin Gabas ta Tsakiya, amma banda ƙasar Oman wadda ke shiga tsakani a tattaunawar nukiliyar tsakanin Iran da Amurka. Ƙasashen Larabawa dai masu arzikin mai, man fetur da iskar gas na ɗauke da dubban sojojin Amurka da kuma sansanin sojin Amurka da kuma kadarorin Amurka, musamman abin da ya shafi harkar man fetur da iskar gas, lamarin da ya sanya su cikin haɗarin shiga rikicin kai tsaye. A birnin Abu Dhabi na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa an rawaito mutuwar mutum guda tare da jikkata wasu bayan harin da Iran ta kai kan kadarorin Amurka da kuma filin jirgin saman birnin Abu Dhabi. Hukumomi a ƙasar Jordan da Kuwait sun ce sun cafke makamai masu linzami da suka kutsa cikin sararin samaniyarsu, yayin da a arewacin Iraki wani jirgin yaƙi mara matuƙi ya faɗi kusa da filin jirgin Erbil. A nan kuma sojojin Isra'ila sun sanar da cewa sun kai hare-hare kan fiye da wurare 30 a yammaci da tsakiyar ƙasar Iran, ciki har da wuraren kariyar sama da cibiyoyin makamai masu linzami. Rahotanni daga Iran sun ce akalla mutane 201 ne suka mutu tun daga jiya ranar Asabar da Amurka da Isra'ila suka fara kai hari kan Iran, ciki har da yara 148 a wata makarantar firamare a birnin Minab. Rundunar tsaro ta ƙasar Iran ta IRGC ta ce ta kai hare-hare kan sansanin sojin Amurka guda 27.
A faɗin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma wasu muhimman cibiyoyi na sojin Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ila ya bayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar tasu ta Isra'ila bayan Iran ta harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa Tel Aviv. Rahotanni sun ce mutum guda ya mutu a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, yayin da sama da mutum 100 suka jikkata sakamakon hare-haren da Iran ta kai ƙasar. Rikicin dai na ƙara faɗaɗa ne tare da jefa yankin cikin fargabar ɓarkewar yaƙi mai ɗorewa. A nan kuma, ƙasar Rasha ta yi kakkausar suka kan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar Iran. Tana mai cewa farmakin ba shi da wani dalili a doka ta duniya ko doka ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta bayyana harin da Amurka ta kai a matsayin tsokana da ka iya haddasa bala'o'i na jin ƙai da tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya. Tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya zargi Amurka da amfani da tattaunawar nukiliya a matsayin mafaka kafin ƙaddamar da hari kan Iran. Rasha ta buƙaci a dakatar da faɗa tsakanin Amurka da Iran nan take tare da komawa kan tattaunawar diflomasiya. Ƙasar ta Rasha kuma ta nuna aniyarta ta taimakawa wajen shiga tsakani domin dawo da zaman lafiya. Ta gargaɗi ƙasashen biyu, musamman Amurka da kuma duniya, da su yi taka tsantsan da matakan da ka iya ƙara dagula al'amura a Gabas ta Tsakiya. A nan kuma, dubban masu zanga-zangar adawa da ƙasar Amurka ta shiga faɗa da ƙasar Iran sun fito kuma sun taru a gaban fadar White House da ke birnin Washington da kuma Times Square na birnin New York domin nuna adawarsu da shigar Amurka rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyoyi masu rajin zaman lafiya da kare haƙƙin bil'adama sun shirya gangamin a biranen Atlanta, Boston, Chicago da Los Angeles, duk a ƙasar Amurka. Masu shirya gangamin zanga-zangar sun soki matakin shugaba Donald Trump, suna mai cewa hari kan Iran ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Amurka. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amurka ta buƙaci majalisa ta dakatar da duk wani matakin soja ba tare da amincewar 'yan majalisa ba. Wasu 'yan majalisar jam'iyyar Democrat ta jam'iyyar adawa ƙasar Amurka sun buƙaci a gudanar da cikakken bincike kan matakin da shugaba Donald Trump ya ɗauka, musamman ba tare da sahalewar majalisar dokokin ƙasar Amurka ba. Masu zanga-zangar sun yi kira ga gwamnatin Amurka da ta kauce wa ƙara rura wutar yaƙi tare da komawa kan tattaunawa. A nan kuma, a batun tattalin arzikin duniya, masana tattalin arziki na gargaɗin cewa rikicin da ya ɓarke tsakanin Iran da Amurka na iya haddasa tashin gwauron zabi a farashin ɗanyen man fetur a duniya. Rahoton ya bayyana cewa Iran na iya rufe mashigar ruwa ta Hormuz, ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar man fetur a duniya. Mashigar ta Hormuz na tsakanin Iran da ƙasar Oman da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma kusan ganga miliyan 20 na mai a kowace rana ke wucewa ta cikinta, kamar da hukumar makamashi ta Amurka ta kiyasta. Ƙasashe kamar China, India, Japan da Koriya ta Kudu na dogaro sosai da makamashin da ke bi ta wannan hanya. Masu cinikin mai sun ce akwai raguwar zirga-zirgar jiragen dakon man fetur sakamakon fargabar tsaro, lamarin da ka iya ƙara dagula kasuwannin man fetur a duniya. Masana sun ce idan farashin man fetur ya kai dala 100 kan kowace ganga kuma ya ɗore a haka na tsawon lokaci, hakan zai ƙara hauhawar farashin man fetur a duniya tare da jefa tattalin arziki cikin haɗari gaba ɗaya. To ma sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen labaran duniya namu. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin ci gaba da kawo muku bayanai sahihai, musamman akan yadda turka-turka take wakana na rikicewar al'amuran tsaro da diflomasiya a yankin Gabas ta Tsakiya.